Littafin Zubaida, littafi na 11, wato ɗaya da ɗaya. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Zubaida, littafi na 11, inda labari ya fara nisa a halin yanzu, ya fara tafiya. Don haka a littafi na 10 mun kwana ne hankali a tashe bar breakfast ɗin da yake yi, ya fito ya nufo gidanta. Minti kaɗan ne ya kawo shi department ɗin da take wurin nan kuwa ɓangaren Zulaihat. Tana ganin shi ta faɗa jikin shi tare da shekar kuka. Ya razana da ganin yanayin ta, fuskanta a daddauje, gashi tana kuka. Ba kaɗan kaɗan ba ya tausaya mata, rungume ta yi da tausaya, murya cike da mamaki ya ke faɗin, "What happened to you? Who did this to you?" Cikin kuka ta labarta masa abin da ya faru na maganan gidan haya. Ransa a ɓace yake faɗin, "Me yasa baki kira ni da wuri ba? Ta ya za a zo ya buge ki haka?" Goge hawaye ta yi tare da ƙara matsawa cikin jikin shi tana riƙe da shi. "Ban yi tunanin haka ba, na yi tunani ba za ka dawo gare ni ba." Ɗago ido ta yi tana duban shi sanda ya ƙura mata ido, hannayensa ta riƙe kafin ta ce, "Me ka faɗa wa Zubaida? Na yi tsammani ka ganta, idan ka ganta ba za ka ƙyale ta ta tafi ba. Now I believe ka zaɓe ni akan ta ko?" Tana maganar ta tana sakar masa murmushi. Jin maganganun nata ya tamkar almara. "Wait, wait, wait, you mean Zubaida tana tare da ke anan?" Ya tambaya tare da zaro idanunsa. Ta ɗan yi jim tunanin dama ba su haɗu ba ne kafin ta girgiza kai ta ce, "A yanzu ba ta nan, ta tafi." Miƙewa ya tare da faɗin, "Ina kike tunanin ta tafi? Ina zan same ta? Wait, how did you know her?" Ganin gaba ɗaya ya rikice ne kawai sa jikin Zulaiha da ya sanyi. Miƙewa ta ta shiga tattaro kayan nan ta da masa da shi gabansa ta zibga tare da faɗin, "You will never stop loving her, will you? Just get out of here. I don't want to see you ever again." Ture shi ta shiga iya ƙarfinta tare da dukkan dukan ƙirjin shi, kuka take har ya fita. Ta rufe ƙofarsa ta durƙusa tana kuka. Hannu ya sa ya shafe kan askinsa wanda low cut na ya furzar da iska. Cikin ransa yake faɗin, "No Zulaihat, I can't leave you. Zaki mini amfani wajen cimma burina. I need to work with you. I must no. Ta ya za a yi, ta ya aka yi kika san Zubaida har ta zo gidanki? Lallai kuwa halayyar ku ya bambanta, dole za ki min amfani." Jinginuwa kawai a jikin ƙofar game da ƙara ƙanƙantar da murya kafin ya soma faɗi, "Please Zulaihat, ki bari mu yi magana. Don't shout me please. Ina buƙatar mu yi magana, ki yi haƙuri." Cikin kuka take faɗin, "Ka tafi, ni bana son ganin ka, bana son ganin ka." Bai tafi ba, magiya yake ya riƙa yi mata a hankali. Haka Imam ya zo ya iske su a bakin ƙofa. Ganin sautin kukan Zulaihat da yake ji ne a sittin Imam ya kansa ya kuma ya masa wuya tare da faɗin, "Me ya kai mata? Waye kai? Me ka mata?" Jin Imam ya kaure da faɗa da Umar ne ya sa ta buɗe ƙofar ta shiga tsakaninsu ta raba su game da dakawa Imam tsawa tana faɗin, "Just go Imam, wannan abu zan yi gyara shi da kaina." Cikin tsawa shi ɗin ma yake faɗin, "Ba zai yiwu in ƙyale ya zo shi ma ya yi ci miki mutunci ba fa. Na ce ka tafi ko ka tafi. It's not what you think." Mugun kallo ya watsa wa Umar kafin ya ƙariso gare ta, ya riƙe kafaɗunta tare da cewar, "Always remember that you. Idan kina buƙatar wani abu, kin wuce ƙanwa a wajena, ba haka na ɗauke ki ba." Murmushi ta yi masa game da gyaɗa masa kai kawai. Daga haka Imam ya yi ficewarsa ya tafiyarsa. Ƙarisowa ya game da bata kyakkyawar runguma, cikin ƙanƙanin murya yake cewa, "I'm sorry." Gaba ɗaya sai ya tafi da Zulaihat. Tuni ta ƙara maƙalewa ta shige cikin jikinsa tana ajiyar zuciya. A hankali ya soma faɗi, "Ban yi haka don na cutar da ke ba, ban yi haka ba. Ki mini uzuri, ki mini uzuri akan abin da na yi, babu sauƙi ne. Dole ne ina buƙatar ta, ina buƙatar in mare ta. Akwai abubuwa da dama, akwai baikona a kanta kafin wannan ɗan iskan ya lalata Jalal ɗin ya aure ta. Zubaida ta riga ta yaudare ni, ban san ya zan yi ba. Ta yaudari rayuwata, na yi nisa ne a soyayyarta, amma komai ya riga ya wuce. Ba komai yasa nake son sanin yadda take ba a halin yanzu illa kawai na ɗauki fansar abin da ta yi mini da kuma wanda take kira mijinta. I want to make them fair. I want to see them a wani yanayi." Ya ɗan matse ta a jikinsa kafin ya ce, "Believe me, I will never leave you again. You have me completely." Da sauri ta ɗago tana dubansa, ta gyaɗa ya gyaɗa mata ke kawai kafin ya ce, "I promise. All I want from you is to tell me everything, every single thing you know about Zubaida. Kin ji? My love, my love," ta maimaita a hankali. Bata san lokacin da murmushi ya kubuce mata ba. Da sauri ta sake rungumar sa very tight.
Murmushi kawai shi ɗin ma ya game da ƙura ma waje ido, cikin zuciyarsa yake faɗi, "You will have in ɗauki Zubaida ta dawo gare ni." Neman duniyan nan dai a ɓangaren su sun yi musu, ba su same ta ba. Ga dare da ya so mai, ga ruwan da ake zabgawa kamar da bakin ƙwarya, wadda ya sa gaba ɗaya fice a hayyacinsa, ake jin wani yanayi. Usman ne ya dafa shi ya ce, "Mu miƙa cigiya gidan yaɗa labarai, ko Allah zai sa a same ta. Dare yayi, ga ruwan da ake zabgawa. Ka ga yadda ruwan nan ke ɗiga a jikinka, zai kawo maka ciwo." Kallon Usman ya da rinannun idonsa kafin ya soma faɗi, "I don't care, Usman, ban damu da ciwon da zan yi ba. Abin da nake buƙatar kawai shine ganin ta. Idan har ban ganta ba, ba zan san ya zan yi ba. Idan wani abu ya faru da ita, ya kake tunanin zan kasance? Me kake tunani?" Ya sa hannunsa game da kwantar da suman kansa wadda ruwa ya jiƙa, haɗi da furzar da iska a bakinsa, ga wani sanyin da ya soma kaɗa shi. Juyawa ya kalli Shatima, wadda har yanzu cikin damuwar abin da Zulaihat ta yi masa yake, kafin ya ƙarisa ga bishiyar da suke yake. Buɗe baki inda zai kawai da niyyar magana, Shatima kawai ya hangi mutum a kwance. Magana wa Shatima, ya hangi mutum a kwance a bayan katakon da ke wajen ƙarƙashin bishiyar. Hijabin makaranta ne a jikinta wacce tamkar maras numfashi, da alama ruwa ya jima yana bugunta. Bai iya ce mata komai ba sai ƙarisawa da ya wajen ɗin. Da sauri ya su ma suka ƙariso wajen ɗin gabaki ɗayansu. To Allah sarki. Ban san ma me zan ce a wannan labari na Zubaida ba. To sai dai godiya kawai. Muna nan cikin littafin Zubaida kenan, littafi na ɗaya da ɗaya, wato littafi na 11, wanda wannan littafi na Zubaida sadaukarwa ne ga duk 'yan matan da suka fuskanci mummunan hukunci na harka na fyaɗe ko makamancin haka. Sadaukarwa ne a gare ku, yanda ya kasance tukuici ga masoya. A madadin Samina Aliyu tare da ɗan Hamza ne mai nishaɗantar da ku nake cewa mu je zuwa a cikin littafin Zubaida, littafi na 11, domin jin yadda za ta kasance. Wannan kenan. Ɗago ta ya rungume ta a cikin jikinsa, hannayensa na rawan sanyi, murya na rawa yake faɗin, "I'm sorry. I'm sorry." Zafin jikinta da nasa ne da suka haɗu suka gaurayi waje guda ya fara fidda wani tururi. Numfashinta ya fara fita a hankali, ya rinƙa sambatu still yana rungume da ita. Shatima ya dubi Usman kana ya ce, "Kawo mota mu tafi." Usman ne juya da sauri ya kawo mota ya ƙariso inda suke suka saka ta. In dafa in kafaɗan Jalal Shatima ya kafin ya ce, "Mu je, Jalal." Babu musu ya miƙe game da ɗaukar ta a hannu tamkar baby. Shatima ya buɗe masa back seat, suka yi saurin shigewa, shi da ya saurin shigewa wurin mai zaman banza. Dr. Khalisat ne ta ɗan ja medicated glass ɗinta kaɗan, ta ɗan dubi agogon da ke ɗaure a hannunta na hagu, wanda ya nuna ƙarfe 10 da wasu daƙiƙai inda suka gama komai. Numfashinta yake tafiya kafin ta dubi Annan da ta rabka tagumi ta ce, "Kwantar da hankalinki, insha Allahu everything will be alright. A halin yanzu dai mun riga mun yi latti. Na yi latti ne, zan wuce gida. Idan ya so gobe za mu yi reporting ɗin komai a police station, sannan sai mu kai cigiya a kafafen yaɗa labarai." Gyaɗa mata kai kawai Anna ta yi, kana ta juya ba tare da ta ce komai ba. Kamar daga sama suka jiyo muryar Hamma Habibu yana faɗin, "Anna, Anna, sun same ta, sun same ta, sun samo min ƙanwata, Jalal ya samo min ita." Tare da Anna da Dr. Kalisa suka miƙe. Hadiza ce mai ɗaga labule amma na gyara mata, tana riƙe a hannunsu inda ya shigo da ita. Bai tsaya ko ina ba sai bedroom ɗin Anna. Da sauri suka ɗunguma suka bi bayan shi. Ajiye ta yi akan gado, ya rarumo bargo ya rufa mata. Sai gaishe shi suke faman yi, bai samu zarafin amsa musu ba. Shi dai kawai damuwarsa ya ga Zubaida ta dawo daidai. Jin jikinta ne ya sake ɗaukan zafi ya sa ya ɗago ya dubi Dr. Khalisat kafin ya ce, "Temperature ta ya ɗauki zafi, ko asibiti za mu kai ta? Ina ga asibiti ya kamata mu kai ta fa. Okay, let me see," cewar Dr. Khalisat. Da sauri Jalal ya matsa gefe ya bata waje. Ta sunkuya ta taɓa jikin Zubaida, zafin da ta ji inda ta fisge rigan ta ce, "Ina, babu komai, tsananin fever ne kaɗai da kuma ruwan da ya jima yana sauka a jikinta ya saka mata haka. Yanzu a halin da ake ciki a samo paracetamol, idan aka bata ta sha komai zai daidaita, ba sai an je asibiti ba. A halin yanzu ina so in je gida, idan ya so sai na yi maka text ɗin abubuwan da za ka yi mata." Ta ɗan yi murmushi tana duban Jalal kafin ta ce, "Mr. Jalal, Mr. J, baka lura ba ne kayan jikin matarka a jike suke? Kuma ka ajiye ta a haka still kuma ka rufe ta da bargo? Ai tana buƙatar a sauya mata wasu kayan. Matsa jikinta ka gani mana, dole idan ka taɓa jikin kayan da ruwa fa. Saboda haka Zafin jikinta zai riƙa ƙara sauka. Kamar jira Hadiza take, ta yi taraf ta ce, "To ni DJ zan ga yadda za a yi a canza wannan kayan mutane, kowa da kowa na ɗaki." Gudun ba su taɓa yi ba shine ko kwana ɗaki guda ba su taɓa yi ba, wai a ce shi zai sauya mata kaya. Aya ta saka mazancen nata ganin wani mugun kallon da Jalal ya zo ya watsa mata. Babu wanda ya ce kala. Dr. Kalisa ta ɗaga ta dubi Jalal, kana ta ce, "Dole za ka canza mata kayan nan before komai ya sauya, kafin kuma a gama abin da za a yi, saboda gudun kar zazzaɓi ya kama ta. Na san kai ma baka da lafiya, zan yi maka abin da ya kamata na maganin da zan baka, don haka ina buƙatar ka kula da ita. Ciwon soyayya kuke yi ga baki ɗayanku." Suka yi murmushi har da Hamma wadda yake durƙushe yana riƙe da hannun ƙanwarsa. "To ni zan wuce, and please, and please, a gurguje zan je ne duk abin da ya kamata, kai kuma kai abin da ya kamata." Dr. Khalisat bata kai aya ba Hamma ya dubi Hadiza ya ce, "Kin ji ko Hadiza, likita ta ce kar a ɓata mata rai, da Allah karki mata masifa, kin ji?" Kallon fiskan mutanen wajen Hadiza ta yi kafin ta kafe shi da wani mugun harara ta ce, "Da shike ne ce uwar 'yan bala'i ko? Dan na nuna damuwata a kanta shine na yi laifi? Ban ji ba ban gani ba balle ku ce na ce." Ta buga wani uban tsaki game da ficewa fu. Gaba ɗaya suka bi ta da kallo. Hamma ya miƙe yana dariya wadda shi a tunaninsa murna yake. Ya dubi doctor ya ce, "Kar ki damu, haka take, haka take, zan je na mata magana." Ya ƙara shi zancen shi tare da nuni da ƙofa. Ɗan murmushi kawai Dr. Kalisa ta ya game da gyaɗa kanta. Annan kuwa kaman menene za ta nitse a wurin saboda takaicin Hadiza. Sallama suka sake da Jalal kafin Anna ta ma Dr. Rakiya. Tsira mata dogon yatsi, wayo Allah, tsira mata dogon idanun nan nasa yayi wadda ba su fiye girma ba, ga su nan, yana tunanin yadda za a iya canza mata kayan jikinta. Miƙewa ya jikinsa babu ƙwari ya nufi ƙofa inda ya leƙa ya dawo, ya je ya buɗe drawer ya ciro mata kayanta kafin ya buɗe kayanta inda ya gansu a shirye tsaf a ciki. Furzar da iska ya ɗanyi kaɗan kafin ya ciro wasu kaya ya dawo inda take. Ya jima yana durƙushe a gaban gadon yana duban ta. Furzar da iska ya sake kafin ya sa hannu ya yaye bargon. Kirjinsa na bugu da sauri lokacin da yake ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta. Abubuwan da suka faru a wancan dare ranar farkon nan ne suka da masa fiskokinsu. Fiskansa ya rinka hasgowa, ya rinka hangowa lokacin da suke yage mata rigarta. Da ƙarfin gaske ya rintse idanunsa duka biyu, kasa cire mata rigar ya miƙe tsaye cikin wani irin yanayi ya nufo falo. A ƙofa suka haɗu da Anna, sai rawar sanyi yake. Kan ta samu zarafin masa magana ya saurin miƙa mata kayan Zubaida da ke hannunsa ya bari. "Barin duba su Shatima." Ya ƙarishe magana cikin rawar murya irin ta maras lafiya. Kallon su kawai Anna ta yi kafin ta ce, "Ai sun riga sun tafi, sun ce za ku yi waya. Baka da lafiya ne? Yana da kyau ka nutsu kai ma a duba ka." Ya ɗan yi jin kafin ya ce, "I will be fine, Anna, just take care of her. Zan je ɗakina, idan da wani abu sai ki min bayani." Gyaɗa kai kawai ta yi ta bisa da kallo cike da tausayawa har ya fice. Layin Shatima ya soma kira inda ya ji ta a kashe. Nan ya kira Usman inda ya sanar da shi Shatima yana da tafiya gobe da sassafe, zai je Kaduna, daga can kuma maybe zai wuce Gombe. Jalal ya sake takurewa cikin bargo kafin ya ce, "Bana jin daɗi yanzu, haka zalika ina buƙatar samun nutsuwa. Zan kira shi gobe da safe insha Allah." "To na gode sosai Usman. Na gode, Allah ya bar zumunci." Jalal, ka daina faɗan haka mana, ka daina faɗan haka, kai ɗan uwana ne a halin yanzu. I will see you tomorrow. Allah ya ƙara rufe asiri. Amin, Jalal ya amsa da shi suka yi sallama kafin ya kashe kira. Washe gari ko da safe da ya tashi bai fita ko ina ba, duk jikin sannan yana masa wani yanayi, duk da dai yayi dama dama. Breakfast ɗin ma a ɗaki Anna ta kai masa. Lokaci zuwa lokaci yakan tambayanta ko Zubaida ta tashi. Da misalin ƙarfe 12:30 goshin azahar kenan inda ya fito daga ɗakin. To shi kenan, wannan a ɓangaren sa kenan. To a can da Suki Holding kuwa, zaune yake yana ta juyi kan kujeran nan nasa, waya ne a makale a kunnensa. Ba sai an ce maka da sahibarsa yake waya ba. Banda uwar harara babu abin da Labib ke watsa masa. Salim ne yake faɗin, "Are you serious, sweetheart? Wait, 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 ta ya aka yi hakan ɗin? Ban san kina shirin haɗa mana wannan dinner ba." Murmushi kawai ya sanda ta sake ba shi amsa kafin ya ce, "Okay, ki ce ƙaramar biki za ki haɗa mana kenan. Okay, to zan faɗa musu, zan faɗa wasu Daddy da duk waɗanda suka kamata right now, duka dai suna nan har kowa da kowa. Okay baby, ba zan iya tsayuwa ba sai na zo. Kar dai ai aiki sosai a ga jikin baby na." Har ya ƙarishe komai ya ƙarishe wayar shi. Labib dai bai masa magana ba.
"Okay darling." Shikenan, ya yi kissing nata ya kashe. Miƙewa Salim ya ce yana ƙoƙarin gyara suit ɗin jikinsa ba tare da ya dubi Labib ba yake faɗin, "Kausar tana gayyatar mu, is inviting us all for dinner tonight. Zan je in faɗa wasu Daddy da su Mommy su ma su shirya duka sai su je wurin." Bai damu da rashin amsa masa da Labib ɗin bai yi ba. Idan da sabo ya saba da halin ɗan uwan nasa, ai ya san kunnuwansa sun je masa. Sai da ya kai bakin ƙofa ya juyo ce, "Please, da Allah ka kira Tarik ka faɗa masa shi ma ya kasance a wurin." Bai amsa masa ba sai ma faman kaɗa biro da yake ta ya fice ya ja tsaki game da furta, "Useless." To wannan fa kenan. To haƙiƙanin gaskiya saƙonku ya same ni, masoya na ƙwarai. Lissafo sunayenku babban aiki ne saboda yawanku. Gabas da yamma, kudu da arewa, ina son ku, ina son ku nema. Alherin Allah ya kai muku duk inda kuke. A gefe guda na ci gaba da labarin namu na littafin Zubaida littafin da ya samu rubutawa daga Samina Aliyu. Ya jima yana tsaye a bakin ƙofa, hannunsa riƙe da kan ƙirjinsa, kallon siraran hawayen da ke bin kuncinta yake yi. Jikinta ne ya bata akwai mutum a wajen yana kallon ta. Wannan kamshin nasa bai bar hancinta ba. Da sauri ta ɗago tana duban sa. Fuskan nan nashi a murtuƙe, babu alamun fara'a. Yana sanye ne cikin wani irin kaya mai ja da baƙi wanda ya haɗu da lallausar wandonsa wanda da kaɗan ya wuce gwiwarsa. Cikin ciki ya ƙariso da sauri, ta kau da kai gefe domin ba ta iya juran kallonsa. Taku kaɗan ya ƙariso cikin falon, ta ke tsaya a gabanta, cikin dakakkiyar murya ya soma faɗin, "Why, why, me yasa haka? Me yasa kike haka?" Ƙara sautin muryarsa ya cikin tsananin faɗan da yake mata magana yake faɗin, "Tell me why, what, me yake faruwa? Me yake faruwa? Me kike tunani zai faru da ban same ki ba? Me yasa kike mini irin haka? Me yasa kike mini haka? Ba za ki nutsu in kula da ke ba? Me yasa, me yasa Zubaida? Do you even release the kind of trouble you almost got yourself into? Haba dan Allah, haba dan Allah, kina tunani hakan daidai ne?" Ɗago ta ya san da kukanta ya ƙaru, ya riƙe kafaɗunta da ƙarfin gaske suka fuskanci juna, ya ci gaba da faɗin, "Look into my eyes and tell me, me kika gani a ciki? Me na yi miki? Me na yi miki kike mini haka?" Buɗe jiƙaƙƙun idanunta suka yi, idanunta ta wadda suka jiƙe sharkaf da hawaye, ta sauke shi akan farin fiskarsa inda ya juye ya koma ja saboda tsabar damuwa. Siririyar wani irin yanayi, jijiyar nan da ta fito ta goshin shi ya ƙara fitowa sosai. Siraran dogayen idanun nan nasa sun ƙara fitowa waje, siririn hancin sannan wanda bai fiye tsawo ba, ƙofofin nan sun bubbuɗu. Ya kasance kyakkyawa ne, yana da kyakkyawan lips mai kyau kamar ja da shi kamar ya shafa masa jan baki. Ta tuno da yayin da ta gansu da Starik, zuciyarta ya ƙara shiga mata da wani irin yanayi da zogi da raɗaɗi. Da ƙarfin gaske cikin tsananin kuka take faɗin, "Gwara na tafi koma ina ne, saboda duk kai ne ka jawo wannan abin. You are just like them, duka haka halin ku yake. Kai ma kai raping nawa, sannan na ga hakan ɗin. Ai na ga lokacin da kuka rungumi juna da kai da shi, kuna shirya wani plan ɗin ne again. Kuma har kake nema ka faɗa min ba haka ba? Ka faɗa mini me kuke shiryawa a kaina kai da shi. Ka faɗa mini, kuna shirya yadda za ku sake aikata?" Bai bari ya ƙarisa ba, ta ƙarisa ba, ya dakatar da ita. Wani uban tsawon da ya daka mata sai da hawaye ya fito daga idanunsa. Anna da take kicin sai da ta ji wannan tsawon da ya daka, sai da ta firgita ta yarda ludayin hannunta. Ita kanta Zubaida jikinta ne ya soma shaking tana kallonsa domin bata taɓa ganinsa a cikin wannan irin yanayi ba. Ido cikin ido yake dubanta a cikin wani irin yanayi, kakkausan murya yake mata magana, ya ci gaba da faɗin, "I love you, I love you, I love you ultimately more than yadda kike tunani. And you know I am not asking you to love me back. All I want is to protect you and keep you safe. Ina so ki sani ko da hakan zai zama ajali na, I don't care anymore if you don't believe me." Daga haka ya juya ya fice daga falon da sauri. A bakin ƙofa suka yi karo da Anna. Wucewa ya cikin zafin nama, bata samu zarafin yi masa magana ba. Ganin yanayinsa ne kaɗai ta tabbatar da matsala. Ta jima bata ga irin wannan yanayi a tattare da ɗan nan nata ba. Da sauri ya nufi ɗakinsa, yana shiga ba tare da ɓata lokaci ba saboda kar Anna ta bi shi ma. Yana shiga kuwa Da sauri abin da zai sauke nan nauyar ajiyar zuciya Anna ta shige falon tana addu'ar Allah dai ya kawo ƙarshen wannan lamari. Har zuwa lokacin Zubaida kuka take, lallashi dai da ya zame wa Anna jiki shi ta ci gaba dai. Yana shiga ɗakinsa ko ba wani abu ya ba, wandonsa kaɗai ya canja zuwa na jeans kafin ya fice. Ko sallama bai musu ba. Zubaida ta sake shigewa jikin Anna, hawaye yana zuba da idanta ba kaɗan ba. Tausayin kanta da tausayin shi ya ƙara kama ta. For the first time kenan da ta ji babu daɗi akan abin da take yi wa Jalal. Kalmar da ta furta masa bai mata ba, ita kanta bai mata daɗi ba. A halin yanzu maganganunsa na ƙarshe ne suka fara dawo mata: "I love you, I love you, and I am not asking you to love me back." Ta rinƙa nana ta waɗannan maganganun a zuciyarta. Wani hawaye ne suka sake zubo mata, musamman idan ta tuno da abin da Umar da Zulaihat suka mata. To wannan kenan. Bayan fitarsa a police station na department headquarter, Police Department Headquarter, Wuse 2, Abuja. Daga idanunsa ya ƙara karanta hakan ɗin, zuciyar shi tana daɗa bashi ƙarfin gwiwa akan abin da ya niyyar aikatawa. Kai tsaye ba tare da shayin komai ba ya kutsa kansa cikin police station ɗin. Tuni ya nemi ganin IG, ba a masa gardama ba, dama ba ganinsa ake sosai ba. Ya jima yana jiran neman ganinsa bai samu ba sai yau ɗin nan inda ya fito daga meeting kenan. Haka kurum ya je ke buƙatar ganin Jalal, nan fa aka masa izini. Yanayin da ya gansa ne kaɗai ya bada izini a kawo masa shi. Kai tsaye bayan ya shiga da shi sun gama gaisawa ne IG ya tambaye shi, "How may I help you, young man?" Ba tare da wani tsoron komai ba Jalal ya ce, "Sir, na zo ne domin na shigar da ƙara." Kallon sa da kyau kafin ya tambaye shi. Kai tsaye Jalal ya nanata masa. A taƙaice ya faɗa masa komai, bai ɓoye masa duk abin da ya faru ba. Masu ɗaukar rahoto da suke gefe suna ɗauka a kwamfuta suna rubuta komai. Inspector ya sha mamakin abin nan sosai, domin kuwa babban mutum a ƙasa babba kamar wannan irin Kasim Dasuki, bai taɓa zato zai aikata haka ba. Ko da yake mutane a halin yanzu akan 'ya'yansu ba abin da ba za su iya aikatawa ba. Kallon Jalal ya yi da kyau kafin ya ce, "Za mu riƙe ka a nan kafin mu kamo sauran masu laifin, amma kafin nan kai kana nan a nan kafin mu yi arresting nasu. Sai dai ita ɗin kuma sai ta yi magana. You understand what I mean? Dole ne za ta yi magana a kotu." Ya ɗauki intercom ya kira kafin wani sajan ya shigo ya fitar da Jalal. Anna ta san halin da nan nata sosai, idan ya fushi to lallai kam ta san kalar zuciyar shi bai da kyau. Zai iya shafe sati ba tare da ya dawo gidan ba. In ma ya dawo gidan to zai iya sati ba tare da ya musu magana ba, ko za a masa ba zai amsa ba. Sajan ne ya ga kira na shigowa wayar Jalal, ya ɗauka ya sanar da ita Jalal yana police station. Tuni Anna ta miƙe tsaye tare da tambayar sa, menene ya kai ɗana police station kuma? Kai tsaye sajan ya miƙa ma Jalal wayan nan, ya miƙa masa. Cike da tashin hankali ta soma magana, "Jalal, me kai aikata haka? Me kai haka? Me kai suka kama ka? Me ya faru?" A hankali ce, "Anna, ki kwantar da hankalinki. Ni da kaina na kai kaina police station, ni ne na shigar da ƙaran kaina da kaina, ni ne kuma na yi bayanin everything." Anna ta nanata a fili daidai lokacin da ta juya ga Zubaida ta mata kallon ƙurilla tana sauraron ta, wanda ita ma Zubaidan ta zuba mata ido. Ta ƙariso tare da faɗin, "Anna, dan Allah ki bani wayan na masa magana." Cikin kuka da rawar murya take da takaicin kanta, domin kuwa duk ita ne ta aikata haka. "Kai haƙuri, please come back home. Don Allah ka dawo. I promise ba zan ƙara yi maka haka ba, kaji? Please don't leave me. Kai haƙuri, kar ka bar ni ne kaɗai." Abin da ya ji kenan a cikin kunnuwansa wadda ya kasa gaskatawa. Damƙe wayar ya yi sosai kafin ya soma faɗin, "Na yi haka ne saboda ku rayu cikin farin ciki. All I want from you is to talk. Don't remain silent. Don Allah, taimako da zaki min kenan. Kar ki bar maƙiya su samu nasara a kaina. Ki yi magana a kotu. Don't let them get away with it. Ki magana, ki magana, ki magana. Babu abin da za su miki. Babu rufa-rufa from this very moment. Ki bar duniya ta san gaskiyar lamarin nan. Let us get what we deserve. Please talk, talk, talk." Kaman a ganinta haka take, kamar yana ganinta haka take, ta gyaɗa kai tamkar wata ƙadangarwa tana hawaye tare da faɗin, "I will talk, I will talk, I will speak up. Kaji, in za ka fita, in za ka fita, you will be safe and you will be free." Kuka ne ya kubuce mata. Anna ne ta karɓi wayan tare da tambayansa station ɗin da yake. Take ya musu bayani.
A hankali ta turo ƙofar ɗakin, har zuwa lokacin zuba kaya yake a cikin ƙatoton jakarsa. Dafa sa Momi ta yi kafin ta ce, "Tarik, da gaske wai tafiya za ka yi ka bar mu? Tarik, bai kamata kai mana haka ba. Kai ne kaɗai ɗanmu, ba za mu iya jure rashinka ba." Jefar da rigan hannunsa ya ɗago yana duban ta kafin ya ce, "Oh, come on, Mommy. Do we have to talk about it again? Ba zan iya ci gaba da rayuwa a nan ba, Mommy. I need to change komai nawa, Mommy. I need to forget everything that happened here. I need to start a fresh rayuwa." Goge hawayen idanunta ta yi kafin ta ce, "Zan rinka visiting ɗinka a kowane lokaci." Murmushi ya game da rungume mahaifiyar nasa da hannu ɗaya cikin wani irin yanayi kafin ya ce, "Ba za ki iya visiting ɗina ba koyaushe, Mommy, mun yi nisa saboda Moscow zan tafi. Tsakanin Moscow da nan akwai nisa sosai, Mom. Abin da kawai nake buƙata a halin yanzu, koyaushe kika tuna ni addu'a." Ya ƙarishe tare da nuni da ƙirjinsa, ma'ana zuciyarsa. Murmushi ta sakar mata, ita ma ta rungume shi sosai, ya sa hannu ya share mata hawaye, inda ta sa kaya ta taya shi arrangement na komai ta ci gaba da yi. Suna yi suna hira kawai, sanyin da zai je tarar a Moscow yake tunani. Nan fa ta tambaye shi ko zai je dinner Kausar wadda ta haɗa an jima. Ɗan jim yayi kafin ya ce, "Ba lallai in je ba ne, saboda jirgin safe nake buƙata na bi, bana so ban in zo ban tashi da wuri ba." Shafa kansa ta yi tare da faɗin, "No, no, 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 babu wani abun nan fa. Yana da kyau ka yi sallama da kowa." Zai yi magana ta ɗaga hannu ta ɗora bisa lips ɗinsa tare da cewar, "Final, you are going, na gama." Murmushi ya kana ce, "All right, Mommy, just because of you. That's my boy." Ta faɗi haka sanda take zuge ɗin jakarsa. Da misalin ƙarfe 7 daidai na dare inda ya nufo wurin ɗin kuwa, Mommy kuwa jin ɓangaren ta ko ta shirya su tafi tare. Wayan da ya jiyo daga ɗakin nata ne ya sa gaban shi yake faɗuwa. Mom ta ci gaba da faɗin, "Haba Barista Munir, na faɗa maka zan zo, zan zo. Idan ta rige tafi, mun riga mun huta da haɗuwa a hotel saboda gobe zai tafi." Ta yi wani dariya kafin ta ci gaba da faɗin, "Haba, kar fa ka damu kanka, alaƙar mu ba za ta taɓa yankewa ba, domin ba zan taɓa bari Alhaji Maina ya san da haka ba." Bibbiyu Tarik yake ganin idanunsa ya kasa gaskata masa abin da kunnuwansa suke ji masa a yanzu. Cikin sauri ya juya sauka ƙasa, kai tsaye motarsa ya nufa ya fice a guje. Fiskar Barista Munir kaɗai yake hangowa, shi kaɗai yake huce tare da faɗin, "I will kill that wannan tsinannen mutumin da hannuna." A can kamfani kuwa, Salim ne ya sake duban Labib kafin ya ce, "Haba dan Allah, ka daina wannan abubuwan da kake mana, ka tashi mu tafi mana. Kai fa mugun ɗan nan gelo ne, ɗan iska kawai. Wai uwar me ma zaka tsaya kai a nan ne? Kwana zaka yi?" Da wutsiyar ido Labib ya kalle shi kafin ya ce, "Do I always have to explain myself? Na ce maka ba zan je ba, ba zan je ba, ka tafi mana abinka." Rufe laptop ɗin gabansa kawai gaban Labib Salim ɗin yana murmushi tare da faɗin, "Ka daina wannan abubuwan mana, bana buƙatar in tafi in barka, tare nake so mu tafi. Don Allah ka bar wannan abin, yana da kyau ka san ka shirya komai, yayin da Asma ma tana can tana jiran ka. Ka bar wannan mana, don't be stubborn mana, tashi mu je." Hararansa kawai Labibu ya kafin ya miƙe yana zungura ya zunguri ƙeyarsa tare da cewar, "Kai dai baka jin daɗi, ba ƙaramin mugu ba ne kai." Dariya Salim ya tare da faɗin, "Whatever." Dariya shi ma Labib ɗin ya kafin ya nufi lift inda suka sauko ƙasa dukansu. Motar Salim suka shige, Labib yana ba wa security kin motarsa akan ya kai masa gida. Suna fitowa ƙofar kamfanin yayin da ya daidai motocin polisa wanda suka zo suka kewaye kamfani, a hankali suke bin polisawan da kallo. Guda ɗaya ne daga ciki ya fito daga motar su, tuni suka buɗe motar. Cike da gadara Labib yake faɗin, "Lafiya? Wa kuke nema? Nan ba ku san kamfani ba ne? Idan wani kuke nema a cikin ma'aikatar mu, ai sai ku bari ku zo lokacin aiki, ba wai yanzu ba." Polisa wannan guda biyu da suka ƙariso suka ce, "Ba wai abin ba kenan, muna buƙatar mu yi magana da ku, muna so ku za ku biya mu police station yanzu." A lokacin ne Salim ya bincike murfin motarsa ya fito tare da faɗin, "What, officer? Me kake tunani? Wani irin magana za mu yi da har sai mun je can? You can arrest us, arrest us just like that. Me ma yasa za mu bi ku station? Idan mun je can ɗin, wani bayani za ku yi mana? Kai, duk bayanin da za ku yi fa ku faɗe shi a nan." Ya kalli sajan biyu sannan ya ce, "Haka ne, kai sajan, arrest them. No, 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 you can't do this to us. Kun san su waye mu kuwa? Kun san su waye iyayenmu? You will regret.
Za ku yi nadamar hakan. You doing this to lose your job. Salim ne ya faɗi haka sanda yake kallon security kamfanin su, inda ya ce, "Ku kira babana yanzu nan." Haka suka suna ji suna gani, bayan da suka iya aka ta sakeyar su aka wuce da su. To a can gefe guda kuwa, inda su Daɗi da Faffi suna kallo suna hira, akasarin hiran akan business nan da suke yi da kuma batun zaɓe da ya gabato. Alhaji Kasim yana ba wa Alhaji Tahir shawarwari akan garuruwan da ya kamata su je su fara gudanar da kamfen ɗinsu da rallying komai. Momi da Mamsi suna ƙaramin falo, yayin da Kausar suna nasu hiran ɗin, yayin da Kausar da Asma da ma'aikatan gidan guda biyu sai zarya suke daga kicin zuwa makeken dining area wadda aka gama komai. Kujeru sun kai 12 da suke wurin. Barista kuwa yana nan yana amsa kiran da aka masa na cewa an yi arresting ɗin su Salim. Kamar daga sama ya ji saukar naushi a kumatunsa, wanda sai da wayarsa ta tarwatse a ƙasa. Ya sake ta kuma wayarsa. Tarik ne ya sake hafaɗe tare da cewar, "I will kill you, tsinanne, sai na kashe ka." Kai, yau ake yin ta fa. Nan ya ci gaba da aika masa da naushi tamkar Allah ne ya aiko su yake dukan Barista Munir iya ƙarfinsa. Hankalin security masu tsaron gate ɗin ya tashi sosai, suka nufi cikin gida suka sanar da su domin sun kasa dakatar da Tarik ga irin dukan da yake wa barista. A 60 suka fito baki ɗayansu, wadda ya daidai da isowar momin Tarik da dadinsa. Su Mamsu kuwa da momin Kausar da kuma Asma baki ɗaya suka daskare suna kallon ikon Allah. Alhaji Tahir da kuma Alhaji Kasim su da kansu sun kasa riƙe Tarik. Da ƙyar da su ɗin goshi suka riƙe shi, fisgewa yake tare da faɗin, "Let go of me, let me go, let me kill this animal." Alhaji Kasim ne ya janye barista yayin da Tarik yake riƙe da Tahir, Alhaji Tahir yake riƙe da Tarik. A 80 su Momi ma suka zo suka ƙara riƙe Tarik suka shige da shi mota. Da gudu ta yo kansa tare da faɗin, "Tarik, menene ya faru, my boy? Me ya faru, my baby?" Idanunsa na zub da hawa yake nuna ta da yatsa tare da faɗin, "Kar ki kuskura ki ƙariso kusa da ni. You have no idea how shameful it is being your son. Kin kasance kina yaudaran kanki. I can't believe you. Na tsane ki, na tsane ki, sannan ke ba mahaifiyata ba ce." Ya juya ya kalli barista da yake zaune shame-shame a ƙasa, fuska duk da jini, ya ce, "I am not done with you. Sai na ƙarisar da kai, sai na kashe ka da hannuna, na tura ka lahira akan abin da kai. Mark my words." Da sauri ya nufi motarsa yana haki. Kallon kyama da mamaki Alhaji Maina ke watsa ma mom ɗin Tarik da take tsaye tana zub da hawaye. Jin yadda Tarik ya kwashi mota ne ya san komai na iya faruwa, ya saurin shigewa motarsa ya bi bayan ɗansa. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, babu kamar ma familin su Kausar. Lallai kan akwai abin dubawa a ce uncle in-law ɗinsu wannan da kuma momin Tarik. Jiki a sanye ta fice daga gidan cike da kunya da nadama. Momi da Daɗi ne suka ja barista suka nufi ɗakin hoto da shi. Yadda take shiga ba nan take fita ba, yadda ka san ba yayanta ba ne haka take, haka ta tsefe shi. Ka rasa wa za ka nema sai ƙawata, ƙawata ɗin ma matar aure, matar abokin mijina, uwar abokin ɗana. Ƙawata, matar abokin mijina, uwar abokin ɗana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baka kyauta mini ba. Daɗi ne ya fara lallaba ta yana nuna mata kuskure da kuma kuskure ne ai da kuma sharin shaiɗan, amma yana da kyau a ce ta yi shiru, bai kamata ta yi haka ba. Momi ne ta sanar masa ta wai ta narka masa wani uban harara, kana kuma ta ce, "Lallai kam ai kuwa alamun munafiki sun nuna kuwa, munafikin kadangare." Bai iya furta komai ba, tsaki ta ta fice tana fu da wani ido za ta kalli Hajiya Raliya, momin Kausar. Momi na fita Alhaji Kasim ya matso kusa da shi kafin ya ce, "Kayi kuskure, ta ya za ka nemi wace take nan a haka close to family? Ai idan za ka yi barikin ka waje ya kamata ka fita ka nema. Kaga a halin yanzu abin da ya zo ya haifar. Me kake tunani Alhaji Tahir zai ɗauke mu mutanen banza ko kuma menene?" Dafe kansa ya game da buga uban zaki yana goge jinin bakinsa kafin ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne akan abin da zan faɗa maka yanzu. To ka nitsu ka ji me zan faɗa maka a halin yanzu tukunna, shine abin da ya kamata. Polisawa sun yi arresting ɗin Salim da Labib. Wayan da muke yi kenan ana gaya min kafin ma ɗan saƙon ya ida yaron nan ya iso. Na san shi ma a halin yanzu haka dole za su kama shi. Allah ya sa su cafke shege." "Wait, wait, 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 wait." Dadi ya dakatar da shi da faɗin hakan kafin ya ci gaba da faɗin, "Kana nufin ka ce an kama only son ɗina?"
Ga lala baki a buɗe barista yake kallon sai ce, "Me yasa ba su iso ba har yanzu?" For your information, kamar yadda kai bayani, to a halin yanzu ɗanka zai kwana a cell. Miƙewa Daddy ya tare da girgiza kai yana faɗin, "Ƙarya ne wannan, babu wanda ya sai kulle min ɗana guda ɗaya. Maza ka tashi ka tafi, kai lauya ne, kar ka bar wani shege ya taɓa min lafiyan yaro na." Miƙewa barista ya tare da goge hancinsa mai zub da jinin nan tare da faɗin, "Yarinyar nan ta riga ta ɓallo ma kanta aiki, aikin da ba za ta iya ba." Tura ƙofan Daddy kawai ya sannan yana faɗin, "Just go, I will take care of the situation here." Duk sun yi jugum-jugum a falo suna jimamin abin da ya faru, kowa da kalan tagumin da ya rabka suna hango Daddy. Kausar ta miƙe tana faɗin, "Daddy, ina Salim ɗin da har yanzu bai ƙariso ba? Me ya hana su isowa har yanzu?" Daddy ya ɗan yi jim yana duban su kafin ya ce, "Yarinyar nan ta yi shiru." Shiru ya yi sakamakon ƙirjinsa da ke bugawa. Dakewa ya ci gaba da faɗin, "Yarinyar nan ta canza komai da komai. A halin yanzu an riga an tafi da su police station." Bai gama rufe baki ba Kausar ta sa wani ƙara game da zubewa ƙasa ji kake tim. Da sauri Momi da Asma suka riƙe ta, kuka take tare da faɗin, "Na sani, na sani, ba ƙarya ta min ba. Hakikanin gaskiya na zalunci kaina. Ku ne maƙaryata, macuta, mayaudara, azzalumai, maha'inta da kuka bari na auri criminal, criminal ɗin ɗanku." Faffi ne ya dubi Momsi da Asma ya ce su haura da ita sama. Fisgewa take tamkar za ta tashi sama. Inda Kausar ta fisge ta ƙariso gaban Momi ta watsa mata wani mugun kallo tare da faɗin, "You are going to say something? Hajiya Farha, ki magana mana, ashe kin san ɗan iskan ɗankin nan shi ne ya yi raping nata?" Bata kai aya ba Faffe ya ɗauke ta da wani wawan mari sai da ta ga wani taurari. Ɗago wanda Kausar za ta yi ta dube shi cike da mamaki. Tun tasowarta ko zungurinta bai taɓa yi ba. Zunguri bai taɓa haɗa ta da mahaifinta ba, sai ga yau ya mare ta. Cikin kuka da dafe kuncinta tare da faɗin, "Faffi, you slap me because of wa'annan marasa amfanin mutanen?" Da ƙarfin gaske yasa ya kuma faɗin, "Na ce ku ɗauke ta ku haura sama ko?" Mumsu da ƙwalla ya ciko mata a idanunta, da sauri ta ja Kausar da Asma suka taya ta suka yi sama. Momi jiki a mace take kuka tare da faɗin, "Komai ya zo ƙarshe, komai ya wargaje." Wani mugun kallo Alhaji Tahir ke watsawa abokanan abokin nasa kurum. Daddy ya ɗan furzar da iska kafin ya ce, "Dole yana da kyau mu yi magana yanzu." Babu musu Alhaji Tahir ya bi bayansa suka koma cikin falo suka zauna. Buɗe baki Daddy ya zai yi magana, Alhaji Tahir ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ya soma faɗin, "No more lie, no more lies, Alhaji Kasim. Ka fito ka faɗa mini gaskiyar abin da ke faruwa." Meye gaskiya? Sauki ajiyar zuciya Daddy ya kafin ya soma kame kame. Mr. President, ka san halin yaran yau. Kwata-kwata ba su jin magana, duk iya ƙoƙarinka na ganin ka wadata su da komai sun saba sun komai haka. Ka san sun riga sun saba da rayuwa. Da wutsiyar ido kawai Alhaji Tahir ke kallon Alhaji Kasim kafin ya ɗaga masa hannu alamun dakatarwa ya ce, "Mr. President, ka fahimce ni." Ya ce, "Kai, dakata, dakata, ka je straight to the point. Abin da nake so kenan, yaran sun aikata ko ba su aikata ba?" Tura hulansa ya yi kafin ya ce, "Kwarai ko sun aikata. Yes, they did, but period. Abinda nake son ji kenan," cewar Alhaji Tahir Marafa kafin ya ci gaba da faɗin, "Ban taɓa zaton amincin da ke tsakaninmu da kai zai sa ka rufa min wannan babban laifi da ɗanka ya aikata ba, har ka bari na aura masa ‘yata tilo guda ɗaya. Ka bani kunya, Alhaji Kasim." Da sauri Daddy ya so mu faɗin, "Yaran nan yara ne su, kuma ita yarinyar mun wadata su da kuɗi. Rashin godiyar Allah ne ya sa ta ma har ta." Jinjina kai Alhaji Tahir ya kafin ya ce, "Yanzu ne na gane cewa kai wani irin mutum ne. Na ɗauko dukiyata na zuba ta a kamfaninka, sannan na ɗauki ‘yata guda ɗaya na aura wa ɗanka. For your information, I am ina magana yanzu akan kuɗina. Ina buƙatar shiyana na wannan kamfani a fito min da shi. I don't want you to any wani bayanin da za a yi." Ƙoƙarin miƙewa so mai Alhaji Kasim ya dafe kafaɗansa tare da cewar, "A halin yanzu komai ya riga ya faru. Kar fa ka makance, kar ka makance, ɗana na auren ‘yarka, kuma kar ka manta da hakan. Sannan idan har kai abin da ba haka ba, in kai wannan abin saboda siyasar ka, za ka yanke alaƙar da ke tsakaninmu da ni. You are kai babban kuskure, saboda Ba za ka iya zuwa ko ina ba in ba tare da mu ba. Alhaji Tahir ya dube shi da kyau. Ka san ni komai da komai, ka san kalan mutanen da nake da su a ƙasan nan, na san dole zan iya juya komai, ba so dole sai da ku ba. A siyasance zan iya yin komai, so ina mai baka shawara, just back down domin mu ci gaba da magana, tun da kai ma ka shigo cikin wannan matsalar. Buge hannunsa Alhaji Tahir ya yi kafin ya ci gaba da faɗin, "You are criminal son, dole zai saki ‘yata. Ban haifa ma criminal ɗa ba, mata ba kai. Sannan kuma da kake magana za ka juya ne, fine, go ahead. Abu guda da na sani shine ba zan taɓa bari ka lalata mini ba shine mutunci na. Bayan wannan kai duk abin da za ka yi a siyasa, kuma kai duk abin da kaga za ka yi. I will not allow you domin ka juya ni a idon duniya, kamar yadda na san, kamar yadda naka sunan ya riga ya gama lalacewa yake dab da ɓace." Daga haka ya fice da sauri yana gyara babbar rigansa, gaba ɗaya ma ya mance da Kausar da su Kausar. Kallo da ya bi shi da shi har ya fice. Da ƙarfi ya ɗau ya daki gurin teburin falon nan wanda ya sha adon golden tare da faɗin, "Matsala, I will not allow you to bring me down. Mamsi, wallahi na bar gidan nan, ko kwana ba zan yi a ciki ba. Sannan dole Salim sai ya sake ni, biyo ne da takardata, ko kuma na maka shi a kotu." Ta ƙarshe tana jefa kayanta cikin jakanta. Asma dai ta rasa wanne za ta yi, kuka take yi, inda suka haɗu da Mamsi suke ta faman lallashin Kausar. Ana haka Momi ta turo ƙofa tana ƙoƙarin shigowa jiki a sanye. "Yuwa munafuka!" Harara kawai Kausar ta banna mata saboda sun san gaskiyan nan ne suke ta takewa. Miƙewa ta yi tare da faɗin, "What are you doing here? Kin karɓo min takardar saki na ne ko kuma me ya kawo ki?" Cike da ɓacin rai Mamsi ta daka mata tsawa game da zaunar da ita. "Ba na son rashin hankali Kausar, kina shaye-shaye ne? Me kike faɗa ne? Manyan mutane maganganu kike musu irin haka, especially uwar mijinki?" Cikin kuka da tsawa Kausar take faɗin, "Mamsi, ba uwar mijina ba ne, wallahi sai ya sake ni." Kallon Asma Mamsi ta yi kafin ta ce, "Ki riƙe ta ku sauka ƙasa, ina zuwa." Gyaɗa kai kawai Asma ta yi ta rungumo Kausar inda suka nufi ƙasa. Momi ta kalli Mamsi jikinta a mace kafin ta buɗe baki da ƙyar da niyyar magana Mamsi ta dakatar da ita. "Hajiya Farha, na riga na san duk abin da ya faru a lokacin. But ina so ki sani dukanmu muna cikin tashin hankali a halin yanzu. Ban zaci za ki iya yi mini hakan ba a rayuwa. Ta ya za ki bari ‘yata ta auri criminal bayan kin san mafarkin kowace uwa ‘yarta ta kasance cikin auren soyayya da kwanciyar hankali? My daughter ta yi tunanin haka. Tunda muke da Kausar bata taɓa zama maras kunya ba sai a yau. Koyaushe cikin obeying ɗinmu take yi. Ke ma shaida ce, dole abin zai yi affecting ɗinta. To ta ya za ki ji a ce mijinki ana shari'a da shi kan aikata babban laifi na fyaɗe? Ko ke da kike mahaifiyarsa abin ba zai miki daɗi ba, bare kuma matarsa. Abu guda da zai dame ki shine rashin sa da zaki muddin aka jefa shi gidan yari. So please and please, kar ki soma tunanin zan lallashi Kausar ta yi zaman gidan zaman gaibu na ɗanku. Sannan ke ma mace ce, ko baki haifi ɗiya mace ba, ki yi tunanin irin kuncin rayuwar da yaranku suka jefa iyayen wancan yarinya, iyayenta wani hali suke ciki. Ni fa mace ce kuma mother of mace. Ni a halin yanzu abin da zan iya cewa kawai Allah ya karɓa wa mai gaskiya haƙƙinsa. Sannan maganar auren Salim da Kausar kuma dole ne a datse shi." Daga haka Mamsu ta ja akwatin Kausar wadda ta yi ƙasa rai a ɓace ita ɗin ma. Momi kan kifa kanta ta yi bisa gado ta fara rusa kukan abubuwan da suka faru na takaicin da ya same ta yau. Cikin tsananin tashin hankalin daɗin ta rige ya ci gaba da kewaye motan yana faɗin, "A kira ambulance, a kira ambulance." Da sauri mintuna kalilan inda suka iso aka sa Tarik aka kwashe shi a mota aka wuce da shi emergency. Wannan takaitacce a cikin garin Abuja abin da ke faruwa kenan, don haka bari in bar su su samu nutsuwa. A gefe ɗaya ko na labarin namu, a can cikin garin Gombe, abin da ke faruwa shine a masarautar Gombe, kai tsaye falon mai martaba babban gwani ya nufa, inda ya kasance kana kallon shi zaka san a gajiye yake, bisa ga dukkan alamu bai jima da shigowa garin ba. Tun daga waje fadawa ke masa kirari, "An gaishe ka Shatima, an gaishe da Shatima, sallama ya gaishe ka Madawaki, gaisuwa yake, an gaishe da ɗan waziri badaɗin mai martaba."
Gyaɗa musu kai kawai yake yana mai ci gaba da tafiyarsa. Ya iso ƙofar ƙofa. Shamaki ya bashi hanya inda ya shige tare da faɗin, "Shiga cikin aminci, an gaishe ka, shiga cikin aminci. Baka da shamaki da mai martaba." Zaune tar da shalelen nan nasa, zaune tarar da shi da shalelen nan nasa, zaman da suka yi kenan cike da ladabi irin ta babban gida, inda Shatima ya shiga wajen falon ɗin. Wannan kenan. Muna nan a cikin littafin Zubaida, littafi na 11. Littafi na 11, littafin da ya samu rubutowa daga Samina Aliyu. Wanda a halin yanzu da zan iya cewa na gama littafi na 11, amma saboda wasu dalilai labari na bana so ya wuce 25 duk yawan da zai yi. Wannan dalili yasa zan ɗan ƙara mintuna kaɗan, zan yi ƙarin mintuna kaɗan akan mintunan da muka rage a littafi. In ya so na ga iya abin da zai ɗauke ni, amma bana so duk yawan da labari na zai ya wuce 25. Sai dai a yi mini uzuri, idan kuma ya kai 30 ɗin to ba yadda na iya ne. Mu je zuwa a ɗan mintunan da za a yi ƙari domin jin yadda zai kasance a littafi na 11. Suna nan da sallama kawai ya ƙarasa da ladabi irin ta babban gida. Shatima ya shiga ragajejin falon na risinawa ya yi, ya miƙa gaisuwarsa ga mai martaba, inda ƙasa-ƙasa in Zahida ke kallonsa tana tunanin ya je ya ga sahibarsa Zulaihat. Dan satar kallon ta ya ɗin shi ɗin ma, inda ta ɗan miƙe ta gyara alkebbanta ta risina ta ce, "Abba, na barka lafiya." Murmushi yayi kana ya ce, "Allah ya sada mu da alkhairi, mamata." Ficewa ta yi, Shatima ya ɗan bi bayanta da kallo domin baya so mai martaba ya kula da kallon da yake wa Zahida. Juyo wanda zai ne sauke idonsa kan makeken hoton bebin nan, gaban sai yanke ya faɗi sakamakon hango fiskan Jalal da ya karara a cikin hoton nan ba kaɗan kaɗan ba. Har zuwa lokacin nan ta kasa saka komai a cikinta, hawaye ne ke zuba a idanunta. Allah sarki Jalal, ko da a ce ya yi rafin ɗinta a halin yanzu ya cancanci yafiyarta, balle ma a halin yanzu ta yadda ta san gaskiyar shi ya faɗa mata bai yi ba. Sa bayan hannunta ta yi ta goge hawaye. Kamal ne ya matso kusa da ita ya ce, "Didi, wai in ji mama na Uncle zai ba zai dawo ba, wai kulle shi za a yi?" Wani sa zafafan hawaye suka ƙara zubawa ta goge ta ce, "Zai dawo, zai dawo gare mu. Idan kai sallah ka riƙa masa addu'a, ka ji?" Gyaɗa kansa kawai yayi fuskan yaron nan da damuwa kafin ya ce, "Ina son shi, ba na so ya tafi ya bar mu, ina son shi. Ke ma dan Allah ki so shi, kina son shi ko, Didi?" Wani sabon kuka ya kubuce mata, bata san lokacin da ta fara girgiza kai ba game da jawo Kamal ta rungume shi. Anna da take hango su daga gefen baranda ta goge kwallar da yake idanunta. A can gefe guda kuwa a cikin sel inda aka jefa su, Salim ne ya fara faɗin, "Oho, you can arrest us like that. Dole sai ka sake mu tunda baka san waye mu ba." Labib kuwa hango Jalal da ya kawai ya bincike ƙarfin ya shige tare da faɗin, "This is all you, abin da ka aikata. Wannan laifinka ne, laifinka ne. Na rantse za ka biya abin da ka aikata." Da ƙarfi Jalal ya miƙe tare da faɗi, "Kai min shiru da bakinka, shashashar banza, mahaukaci, shashasha." Labib ya watsa masa harara kafin ya ce, "You are nothing, amma za ka san yau ka yi abin ka taɓo mu. Bari ka gana fita daga wajen nan sai na sa ta ta ƙaryata abin da ta faɗa." Naushin da Jalal ya kai masa ne cikin ƙarafunan ya hana shi ƙarisa maganar da yake cikin wani uban naushi da ya sauka ne kawai. "Idan ka gama maganganunka a kaina, ka gama su a kaina, amma muddin ka kuskura ka sako magana a kan matata to sai na kashe ka, banza tsinan ne." Ya faɗi haka sanda yake komawa wajen zamansa. Janyo Labib Salim ya yi kafin ya ce, "Ka ƙyale shi, ka san tsiyan talaka, abin da ya gada kenan. Bai ji haushi ba, ka san kuma bai gaji arziki ba. Dole za mu sanya za a yi tunda za mu fita a nan da wuri, kaga kenan za mu je mu ɗauki fansa, shi yana rufe a nan." Zama Labib ya bisa bencin nan yana goge jinin bakinsa inda ya watsa wa Jalal mugun kallo. Wannan kenan. A gefe guda kuwa ranar da suka cika kwana 2 aka fito da su za a canza musu sel, gaba ɗaya family sun haɗu a station nan har da mamin Labib, inda ta riski labarin gangara tsawo. Babu yadda barista bai ba akan a ba da belin su, IG ya kafe ya ce ba zai yiwu ba, dole sai ya kai su kotu akan abin da suka yi, dole alƙali ne zai musu hukunci, duk abin da yanke fine. Ba shi da yadda za a yi a halin yanzu kam tun da dai ya riga ya shigar da ƙara. Hannayensu cikin handcuff aka fito da su. Su Momi da Mami ne mai za su yi banda kuka? Salim ko girman kafet Salim girman kafet da AC ne jikinsa har wani daddaujewa ya saboda wani yanayi, jajir kamar ma mai borin jini. A kwana 2 da ya kaɗai a cikin cell ɗin nan. Mommy da Daddy, please take me out of this, please, please, please. Ba zan iya tsayuwa ba. I can't stand it. Please, Dad, do something. Don't let them take me away. Salim ne ya rinka sambatu ba kaɗan ba. Ya ringa faɗi, polisa na tura shi suna faɗin, "Move, move." Labib kuwa da taurin zuciya sai ƙarfafa gwiwa kawai wa maminsa yake yi. Barista ne ya fito tare da faɗin, "Karfa ka damu, zan yi komai wajen tsaya muku. Uncle, please do something." Salim ya sake faɗin haka. Kausar kuwa bata bari ma Asma ta gama fakin ba ta buɗe ta fita ta isa gaban Salim tare da faɗin, "Maƙaryacin banza. This is where you belong. Make sure ka tabbatar da ka rubuta min takardar sakina kafin ka tafi." Kausar, "Haba my love, please don't, please don't believe her. Ƙaryar banza kawai, ƙarya ta shirya mini." Bai kai aya ba Kausar ta sake faɗin, "Shiru da Allah, mayaudarin banza. Na riga na gama komai, na bata sport nawa, sai na ga na tabbatar da an kulle ka." Asma ne ta ja Kausar baya, ganin mutanen da suke wajen sai ɗaukar rahoto suke, sai faman ɗaukan fuskar Kausar suke yadda take ta zuba wa Salim masifa. A kunnenta Asma take raɗa mata, "Kausar, ki zo mu bar wannan wurin, kin san su Faffe ba su san mun fito ba, za su ƙara fushi sosai akan hakan kuma su hana ki, kin ga sun hana ki fita." Kansu an kara sai ganin abokan aikinta yan jarida suka yi waɗanda ba su san ma da abin da ke faruwa ba suna ɗaukan ta tare da faɗin, "Mrs. Salim da suƙi, da alama ke ma baki bi baki bayan mijinki kenan kenan, da gaske ne ke ma kin yarda da ya aikata laifin da ake zargin sa da aikatawa, ko kuma dama wannan hali ne da ɗabi'ar shi?" Jawo mayafinta Kausar ta yi ta rufe fuskanta tare da tura jama'a tana neman hanyar fita daga wajen, daidai lokacin da aka buɗe motar nan aka tura masu laifi, yayin da a daidaitan su Zubaida inda ya faka a wajen ita da Anna. A guje ta fito game da kwala masa kira da ƙarfin gaske, "Jalal!" A hankali ya furta, "Zubaida." Da sauri ya juyo suka haɗa ido. Gaba ɗaya mutanen da suke wajen kallo ya koma kanta. Gefe ɗaya, gefe guda ya hango Umar inda ya faka motarsa ya fito. Fincikewa ya da ƙarfin gaske yana faɗin, "Don't come near my wife. Kar ka kuskura ka ce zaka zo ka taɓa min matata, na rantse in ka taɓa ta zan kashe ka." Gaba ɗaya kallo ya koma kan Umar. Gaban Zubaida ne wani mugun yankewa. Anna ta riƙe ta tare da faɗin, "Kar ka damu Jalal, zan kula da ita har zuwa lokacin da zaka fito. I will take care of her. Just take care of yourself, my son, my son." Anna, kar ku bari wani abu ya same ta, ki kula min da ita. Ganin kukan da take ne cikin kuka Zubaida take faɗin, "Don't worry, I will be safe. Promise me you will come back to me." Siririyan hawaye ne ya fito daga idanunsa sanda yake furta, "I love you," kafin ya shige bayan motar. Haka zalika aka wuce da su inda take kallo, hannu take ɗaga masa har motar ta wuce. Anna ne ta riko ta suka nufi a daidaita. Lokacin da 'yan jarida suka yi ta a kanta suke mata tambayoyi, Alhaji Kasim ne ya kafa Umar da ido kafin ya sunkuya saitin kunnen barista ya ce, "Kaga wancan ko wanda muka gama komai, wannan shashashan wai ya zo, me kuma ya zo yi ana?" Barista ko wani murmushi ya sake kafin ya ce, "Zai yi amfani." Bai jira cewar Alhaji Tahir ba, ya saci idon jama'a ya nufi motan Umar, ya zauna a gefe guda tare da faɗin, "Mu je ko?" Umar yana bin sa da kallo kafin ya ce, "Ban gane ba, ina zan kai ka?" Gajeren tsaki barista ya game da furzar da iska yake faɗi, "Kar ka zamo shashasha mana, mu je kawai." Karya steering mota ya kafin su miƙe titi suka ci gaba da tafiya. Tunda suka soma tafiya, Anna kuma hankalinta ya karkata ne akan tunani guda: ina za su samo lauya, wani lauya ne zai tsaya musu? Kai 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 kai, komai na duniya yanzu kuɗi ne zai aiki. Hannun Zubaida da ta ji a cikin nata ta ɗago da sauri tana kallon ta, murya na rawa take faɗin, "I'm sorry Anna, believe me, ba na son ganin sa a wannan hali. Da na san zai tafi police station da ban yi masa abin da na masa ba." Damƙe hannunta sosai Anna ta tare da girgiza kai kafin ta ce, "None of this. Wannan ba laifinki ba ne Zubaida, abin da Jalal ya shine daidai. Let them all be punished. Saboda sun zalunce ki, dole ne su ɗauki hukuncinsu. Allah yana nan, ba bacci yake ba, da sannu zai bi miki kadin mai gaskiya. Babban abin da ke damuna a yanzu shine samun lauya. Ta ɗan yi jim kafin ta ɗago da sauri tare da faɗin, "Dr. Khalisat, mu je mu yi magana da ita, maybe za ta iya taimakon mu." Shiru Anna ta tare da dubanta tana nazarin maganan kafin ta ce, "Dr. Khalisat tana mana ƙoƙari, bai kamata mu sa ta a wannan harka ba." Damuwa yana kuma nunawa a fuskar Zubaida.
Shiru tai tana wani tunani daidai lokacin da mai tasi ya ajiye su. Da mugun mamaki suke kallon motar da ke kofan gidan su, ƙirjin su yanke ya faɗi. Bayan Anna Zubaida ta soma faɗin, "Anna, ba za su ƙyale mu ba, ba za su ƙyale mu ba, na sani." Ta riƙe hannunta sosai cikin nata tare da faɗin, "Babu abin da suka isa su mana, muje." Kausar ne ta hango su ta yi saurin fitowa a mota. Ganin Kausar ne ba su mamaki, Zubaida ta haɗare tana faɗin, "Me kike nema a nan? Me ya kawo ki nan? Wato ke ma kin zo ki ƙaryata ni kamar yadda maƙaryacin azzalumin mijinki yake nan. Idan ma kin zo ne domin ke ma ki saye mu da kuɗi, kin yi kuskure." Kuka ne ya ci ƙarfinta. "Ki sani ba ku da arzikin da za ku iya sayan mu da shi. We won't back down. Justice, justice dole zai yi aiki." Anna ta dubi Kausar ta ce, "Kin ji dai da kunnuwanki, tun wuri sai ki tafi kafin mu yi abin da ya kamata a kanki." Riko ta Anna ta yi ta soma faɗin, "Mu tafi, mu tafi." Ta soma Kausar ta riko ta tare da faɗin, tana girgiza kai da tausayi kafin ta ce, "Kar ku yi tunanin ina tare da su, bana tare da su. Babban burina na gansu an riga an gama da su." Hawaye ne soma zuba a idonta, ta ci gaba da faɗin, "Auren Salim shine babban kuskuren da na tafka." Ta riko hannun Zubaida duka biyu ta ci gaba da faɗin, "I'm here for you. I want to help you. I want to help you. I want to help you to punish them. Please don't push me away. Let me do this. Let do this together." Girgiza kai Zubaida ta yi kafin ta ce, "Please leave me. We don't want more trouble. Idan har suka san muna tare da ku, to me kike tunanin zai faru?" Anna ta gyaɗa kanta ta ce, "Haka ne Kausar, kin ga familin ku suna da dangantaka da su, ku tafi, kar ku ja mana wani abin." Goge hawayen idon ta yi kafin ta ce, "Ba zai yiwu su yi wani abu ba. They will never find out. Kun san dai hakan komai za a yi. Kun samu lauya ne?" Ta tambaya tana duban su cike da confidence ɗinta. Shiru kaman babu mai cewa komai. Anna ta murmushi ta ce, "Kar ku damu, za mu yi komai da talaucin mu, ko da ba mu da kuɗi da mulki, muna da mulkin Allah, da sannu zai kama na mafita. Sannan abu na ƙarshe, don Allah ku yi nesa da mu. Mun gode ƙwarai da gaske da kulawar mu." Daga haka ta ja hannun Zubaida suka yi gida. Asma ne ta ja hannun Kausar suka yi mota. Shiru suna tafi suna tunani, tana duban ta sannan da take karya steering mota kafin ta ce, "Kausar, dole zan san me zan yi abin da ya dace. Dole zan ƙirƙiro wani abin da ya kamata. Dole kuma zan ƙirƙiro wani matsalolin da za su zo su hargitsa lamari. Dole in ƙirƙiro matsalolin da za su hargitsa familin da suƙi a ko'ina suke. Dole sai sun kasance sun yi nadama. Zan saka su nadama mafi girma a rayuwarsu." Harara ta galla mata da irinannun idanunta masu zub da ruwan hawaye kafin ta ce, "I don't care. Dole sai na ɗauki mataki, sai na taimaka musu, sai na gansu har cikin kunci da damuwa like the way they cause me. I want to see them su yi mamaki. I want to see them going down." Ta ƙarashe magananta cikin huci da ɗaga murya. Sauke ajiyar zuciya kawai Asma ta yi game da mai da hankalinta ga direbin. Suna gama fakin a harabar gidan suka hango Papi daga sama, hannayensa a harɗe a ƙirjinsa, ya kafe su da ido tamkar menene. Fiskan nan ta mau, ƙirjinsu ne soma dukan uku uku. Ni kuwa ɗan Hamza na ce lallai yau ake yin ta a cikin littafin Zubaida. Papi inda ya musu faɗa sosai, Mamsi ma tana faɗa ba kaɗan ba, har kawai ta karɓi kin motar nan inda Daɗi ya karɓe kai Papi ya karɓe ce, "Ba za ku ƙara fita da mota ba har sai komai ya lafa." Kafin dare an soma yaɗa abin da Kausar ta yi wa Salim a social media. Yan adawan siyasan Papi abin ya musu daɗi. Shiru ya game da ƙurama bidiyon nan ido, ya san kam wannan kaɗan kenan daga aikin Alhaji Kasim. He promise dole sai ya wargaza masa siyasansa completely akan kankace mai kuwa. Party chairman ɗinsu ya kira su urgent meeting a kansa. A halin yanzu yana dab da amshi ticket ɗinsa na president da yake buƙata presidential election. Zama yayi yana nazarin kalaman barista. "We want you to testify against Zubaida in court." Takaitaccen bayani kenan kafin mu kai ga madakata. Zulaiha ta zauna gefe da shi game da rungumo kansa a kirjinta, tana wani mayaudarin murmushi. Gani ta gaba ɗaya hankalinsa baya tare da ita. Ɗari ko hannun kumatunsa ta yi kafin ta ce, "Hey, what is the matter? Me ke damun ka ne?" Ajiyar zuciya ya kafin ya ce, "Zubaida ta riga ta wargaza komai." Zama zama da kyau Zulaiha ta yi kafin ta ce, "To menene, me na damun kanka ne? Ka ƙyale su su ci kansu man." Shafa fuskar ta ya ce, "Kin tuno dai na ce miki you will help me to get my revenge on them, ita da mijinta, haka ne ko?" Ta ɗan yi jim kafin ta ce, Muna rayuwar mu cikin farin ciki, ba na so mu yi abin da zai haɗa mu cikin wani irin yanayi na matsala. Mayaudarin murmushi ya yi kafin ya ce, "No matter what, I will never leave you alone. Just help me do this. Kin ji, baby na?" Alhamdulillah, duka duka anan zan huta cikin littafi na 11, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato littafi na 12, wadda shi ma tare suke, domin jin cikakken labarin Zubaida. Fatan alkhairi.